Addu'o'i. Ya ce ta hanyar ba da goyon baya da ya masu addu'a, Najeriya za ta samu ci gaban da ake buƙata. A sakonsa na barka da sallah, mai alfarma sarkin musulmin ya yi magana kan mahimmancin haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa. Ya buƙace su da su yi aiki tare da juna, musamman irin wannan yanayi da ƙasa ke fuskantar ƙalubale. Ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah reshen kudu maso gabashin ƙasar nan ta sake yin kira da amsa roƙonta na samar da hanyoyin tattaunawa tsakaninsu da gwamnati a yankin domin samar da ci gaban da ake buƙata. Wani jigo a cikin ƙungiyar, sannan kuwa tsohon shugaban tashiyar kudu maso gabas, Alhaji Gidado Siddiq ne wannan kira yayin gana wasu da wakilin mu albarkacin bukukuwan ƙaramar sallah. Ya ce babu shakka ƙungiyar na jin daɗin samun zaman lafiya da ake da shi a yankunan ta yanzu, amma duk da haka akwai buƙatar sake faɗaɗa tattaunawa da mutanen yankin domin fuskantar juna. Ya kuma ce darussan da aka koya a watan azumin Ramadan kamata ya su kasance jagora ga musulmi da mabiya addinin Kirista wajen samar da ci gaban yankin da ma Najeriya baki ɗaya. Gwamnan jihar Kogi Usman Ododo ya bayyana cewa an kama waɗanda suka ɗauki nauyin rikicin da ya ɓarke a garin Bagana na ƙaramar hukumar Omala a makon da ya gabata, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 25. Lokacin da yake amsa tambayar manema labarai a masallacin Idi da ke Okene a jiya, ya ce an kama waɗanda suka aikata ta'adin da masu ɗaukar nauyinsu inda ake ci gaba da bincike. Ya kuma yi kira ga masu tada tarzoma da nuna rashin kishin ƙasa da su kuka da kansu, kasancewar gwamnatin sa ta jajirce wajen ganin an magance ta tashin hankula a sassan jihar. Jam'iyyar APC ta ɗage lokacin tantance masu neman takarar kujerar gwamnan jihar Ondo a zaɓen gwamnan jihar da za a ranar 16 ga watan Nuwambar bana zuwa gobe Juma'a. Ɗaukar matsayar ya biyo bayan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na shigar da yau Alhamis cikin jerin hutun ƙaramar sallah. A wani saƙo da jam'iyyar ta APC ta wallafa a shafinta na X a jiya, ta ce ana buƙatar mutanen da za su shiga takarar su je tantancewar a gobe 12 ga watan da muke ciki domin tantance su a sakataren jam'iyyar da ke Abuja. Mutane 16 ne ke neman tikitin takarar kujerar gwamnan jihar ta Ondo ƙarƙashin jam'iyyar APC gabanin zaɓen fidda gwani da za ta ranar 20 ga watan Afrilun nan. Ta wani ɓangaren kuwa, ministan cikin gida Olubunmi Tunji-Ojo ya nisanta kansa daga wani rahoto da ke bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zaɓi gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar a zaɓen da za a yi na ranar 16 ga watan Nuwambar bana. Wata sanarwa da mashawarcin sabon gada da labarai da wadda kar Babatunde Alawo ya fitar a jiya ya bayyana rahoton da ke cewar an naɗa shi a matsayin jagoran jam'iyyar APC a jihar Ondo a matsayin na zuƙi ta malli. A cewar sanarwar, kasancewar shugaban ƙasa uba ga kowa sannan ko jagoran jam'iyyar APC a Najeriya, mutum ne mai bin tabarkin demokuraɗiyya da yake son wanzar da haɗin kai da kuma zaman lafiya. Ya yi kira ga al'umma da su yi watsi da rahoton wanda ke yawo a shafukan wasu jaridu na Najeriya. To shi kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi musayar yawu tsakaninsa da gwamnatin tarayya kan aikin babbar hanyar Lagos zuwa Kalaba. Yayin da Atiku ya buƙaci sanin yawan kuɗin da aikin zai ci, gwamnatin tarayya ta ce Atikun ya yi azarbaɓi wajen ba da bayanan ƙarya kan aikin hanyar Lagos zuwa Kalaba. Fadar shugaban ƙasa ta magantu ne ta nan mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantun gaba da sakandare ta ƙasa JAMB ta bayyana cewa yanzu haka an fitar da takardar da ke ɗauke da sunan mai rubuta jarabawa da kwanan wata da wuri da kuma lokacin da mutum zai rubuta jarabawar UTME ta bana. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar Fabian Benjamin da aka fitar a wannan rana, ya buƙaci dukkanin waɗanda suka yi rajistar UTME ta shekarar 2024 da aka shirya za su fara na Juma'a 19 ga watan Afrilun bana da su gaggauta fitar da takardar. Za su fitar da takardar shaidar rubuta jarabawar ne kafin ranar Juma'a 19 ga watan Afrilu don sanin kwanan wata da wuri da lokacin rubuta jarabawar da kuma sanin wasu muhimman bayanai dangane da jarabawar. An tsara fara rubuta jarabawar UTME ta shekarar 2024 ne ranar Juma'a 19 ga watan Afrilu, sannan kuma a kammala ta ranar 29 ga watan Afrilun bana. To da cikin labaran ƙasa da na ƙetaren kenan, za a je cewar yanzu haka gwamnatin tarayya ta ce ƙungiyar ma'aikatan da ba malamai ba ta jami'o'i za su samu rabin albashinsu da aka riƙe musu da zarar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da ya masa ares na albashin da suke bi.
Ministan ilimi Tahir Mamman ne bayyana haka yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a daren jiya, inda ya bayyana cewar ƙungiyoyin SSANU da NASU ba su tafi yajin aikin a lokaci ɗaya ba shekara 2022. A yan kwanakin nan ne ƙungiyoyin biyu suka shiga yajin aikin gargaɗi saboda albashinsu da aka riƙe masu a lokacin da suke yajin aiki tun a tsohuwar gwamnatin da ta gabata, inda suka zargi gwamnatin tarayya da rashin yi masu adalci ta hanyar biyan abokan aikin su na ASUU, amma su kuma suka ji asalansa. Ministan ilimin ya ƙara da cewar yajin aikin da ƙungiyoyin suka yi ya kai tsawon watanni 4, a saboda haka za su fara samun rabin albashin da suke bi. Yana mai cewar gwamnati na yin bakin ƙoƙarinta domin ganin ta inganta masu ayyukansu. To nan kuma an samu tashin wata hatsaniya jiya a jihar Zamfara lokacin da wani jami'in tsaro ya harbe wani mutum da ya je sallar Idi bisa kuskure, lokacin da suke yi kenan suke ƙoƙarin fitar da 'yan daba daga wannan masallaci. Jami'in tsaron, wanda ya kasance ma'aikacin da tsaro ta Civil Defense, ya gamu da fushin fusatattun matasa da suka afka masa a nan take. Lamarin, wanda ya faru a masallacin Idi da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ya haifar da tashin yamutsi da zaman zulumi a yankin. Mutanen yankin suna bacin ransu ta hanyar banka motar sintirin da tsaro ta Civil Defense da ke wajen wuta. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta nan kakakinta ASP Yazid Abubakar ta tabbatar da faruwar al'amarin, tana mai cewar tuna aka kama jami'an tsaron da ta Civil Defense guda biyu da ke da hannu kan abin da ya faru, yayin da ake ci gaba da bincike. To a wani ɓangaren kuma, mutane da dama ne a garin Iyara na ƙaramar hukumar Ijumu da ke jihar Kogi suka gaza gudanar da bukukuwan sallah karama a jiya, sakamakon mamakon ruwan sama da iska da aka yi masu da ya masu ta'adi. Lamarin ya faru ne da sanyin safiyar Litinin, inda rufin gidaje sama da 100 suka yaye sakamakon iska mai ƙarfin gaske. Yanzu haka mutanen da lamarin ya ritsa da suna sa mafaka ne a gidajen abokai da makota. Shugaban samar da cigaban garin Iyara, Alhaji Aliyu Badaki, ya yi kira gwamnatin tarayya da kuma ta jihar da su gaggawa tallafa waɗanda al'amarin ya ritsa da su. Ƙarfe 12 rana da mintuna 8 a ƙaramar hukumar Tarauni da ke nan cikin birnin Kano, 11 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. To labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Daga ƙetare, hukumomin ƙasar Mali sun fitar da wata doka da ta haramta gudanar da ayyukan jam'iyyun siyasa daidai lokacin da ake kira gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta shirya zaɓe. Sanarwar ta fito ne a ranar Laraba ta baki mai magana da yawan gwamnatin mulkin sojan ƙasar Abdullahi Maiga, wadda aka fitar ta gidan talabijin na ƙasar, inda ya bayyana cewa an yi dokar ne domin tabbatar da zaman lafiya. Sanarwar ba ta fayyace wata barazana ga zaman lafiyar jama'ar ƙasar ba saboda harkokin jam'iyyun na siyasa, kuma kawo yanzu babu alamun janye wannan doka. Kimanin masu zuwa sallar Idi 17 ne suka mutu yayin da wasu 41 suka jikata sakamakon wani haɗari da suka yi lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa wajen masallacin Idi a kudu maso yammacin Pakistan, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka bayyana a yau Alhamis. Haɗarin ya faru ne da ƙarfe 10 na dare ke na agogon GMT a daren jiya a yankin Hub da ke lardin Balochistan. Mataimakin shugaban yankin Munir Ahmad, wanda ya tabbatar da adadin mutanen, ya faɗa kafafen yaɗa labarai cewa motar na gudun wuce sa'a ne wanda hakan ya sa ta kwacewa direbanta. Kasuwanci, gwamnatin tarayya ta bayyana cewar za ta samu tsabar kuɗi har naira triliyan 1.5 a bana sakamakon ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi wa waɗanda ke samun wutar ta tsawon sa'o'i 20, wanda su ne ke kan rukunin A da B. Kazalika ta ce za a saka mitocin lantarki miliyan 2.5 a bana, ƙoƙarin da ake na cike giɓin rashin mitocin da ake da su a faɗin ƙasa, domin tabbatar da cewar masu amfani da hasken lantarkin suna biyan kuɗin wutar da ya dace. A ranar 2 ga watan Afrilun da muke ciki ne mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana cewar daina biyan tallafin wutar lantarki da kaso 15 cikin 100 da gwamnatin tarayya ta yi zai sa ta samu sukunin alkinta tsabar kuɗi kimanin naira triliyan 1 da biliyan 1 a kowace shekara. To sai dai bayanan da ke yawo kan ƙarin kuɗin wutar lantarkin da aka yi sun nuno ministan lantarki Bolaji Tunji na cewar gwamnati za ta riƙa samun naira triliyan 1.5 a kowace shekara sakamakon ƙarin kuɗin wutar lantarkin da aka yi.